Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda zan nuna mana yadda ake yi wa waya update. Sau da dama za ka ga muna son yin wasu abubuwa da wayoyinmu, amma sai mu ga ba sa yi mana sauri, ko suna ƙage mana, ko suna yin slow, ko kuma suna yin jinkiri kafin su yi mana wasu abubuwan da dama. To mafi akasari kuma hakan takan faru ne saboda rashin yi wa wayoyin namu update. Saboda wasu da dama ba su san ma meye update ɗin ba, kuma ta yaya ake yi wa ita waya update ba. To kamar yadda ka sani, ita waya in dai Android ce ana yi mata update, kamar yadda application ɗinsu ma ɗaya bayan ɗaya akan bi akan yi masa update. To ita wayar ma complete gabaki ɗayanta ana yi mata update kamar yadda ita ma kwamfuta ake yi mata update. Wadda idan baka yi wa ita wayar taka wannan update ɗin ba, za ka ga kana son yin wasu abubuwan ba za ta riƙa yi maka sauri ba, kuma ba za ka riƙa jin daɗin amfani da ita ba, kuma za ka ga tana riƙa yi maka slow da kuma rashin shiga gurare da dama da kuma rashin aiwatar maka da abubuwa kamar yadda kake so. To don ganin yadda za ka yi wa wayarka ta Android update cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a cikin wani title na wannan bidiyon, shine yadda za ka yi wa wayarka ta Android update cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Matuƙar ka san wayarka tana ɓata ma lokaci, ko tana ma slow, ko tana ma jinkiri wasu wajen yin wasu abubuwa da dama a cikin wayarka, to lallai ka biyo ni cikin wannan bidiyo sau da ƙafa don ganin yadda za ka yi wa wayarka update. Kowacce waya in dai ta Android ce ana mata update, haka kwamfuta ma ana mata update. Rashin yin kuma wannan update ɗin shi ne za ka ga wayarka tana ma wasu hauka, ma'ana tana ma wani hauka-hauka, ka ga yanda kake son ka shiga ba nan take shiga ba, ko kuma yanda ita kake so ta shiga sai ta je ta shigar ma wani gurin, ko kuma ka ga ba ta yi ma sauri, ko tana ƙagewa, ko kuma tana yin jinkiri na yin wasu abubuwan da dama. To duka wannan matsalar tana faruwa ne sakamakon rashin yi mata update. To da farko dai, kafin ka fara yi wa wayarka update, ka tabbatar kana da data da ta kai misalin kamar, alal misali dai a ce dai kana da data da ta kai kamar 1 gigabyte ko kuma MB 500. To bayan haka kuma ya kasance kana da caji da ya wuce 50% a wayarka, domin shi wannan update ɗin idan ka fara sa ba a so wayarka ta ɗauke ko kuma ka yanke ka fita free. Domin yin hakan yakan iya haifar da matsala ga wayarka. Ana so ka bi step by step har ka tabbatar kana da caji da ya kai 50% ko kuma ya wuce ma 50%. Ka tabbatar kuma kana da datar da ta kai MB 200 ko kuma 500, ko dai mafi akasari mafi wannan ya kasance a ce kana da 1 gigabyte. To bayan ka tanaji waɗannan abubuwa kana da su a cikin wayarka, na farko sai ka shiga cikin menu ɗinka, sai ka yi sama domin ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yi can ƙasa. Idan ka zo nan can ƙasa, za ka ga a ƙarshen ƙasa ga wani guri nan an sa system, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To system yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba kusan daga tsakiya ga wani guri nan an sa system update, to sai ka taɓa gurin ka shiga kamar haka.
To da ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan an sa online update, ga kuma daga ƙarshen ƙasa nan aka sa local update. To sai ka shiga wannan na farkon wanda aka sa online update. To kana shigowa cikin nan, gashi nan za su yi ma turanci kamar haka: using data now, wato za ka yi amfani da datar ka, za a yi amfani da za su yi za a yi amfani da datar ka. Download via mobile network may cause additional charges. Will you like to continue? Suka ce yin download na wannan ta hanyar yin amfani da WiFi network ɗinka to zai haddasa maka charges, ma'ana za a cirar maka data sakamakon haka. Shin ka yarda da haka? Idan ka yarda, to suka ce continue, sai ka taɓa wannan continue ɗin. Sai ka jira, gashi nan suka ce download fuse, gashi nan suka ce using cellular update version za su nuna ma kuma. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan aka sa ɓangaren hannun daman ka aka sa resume, sai ka taɓa wannan resume ɗin. To kana taɓa wannan resume ɗin, gashi nan ɓangaren hannun daman ka suka sa connect to WiFi. Daga ɓangaren hagun ka kuma suka sa use cellular. To sai ka taɓa wannan ɓangaren hannun hagun naka daga ƙarshen ƙasa, shine use cellular, ka shiga. To sai ka jira, gashi nan zai fara installing system update. Gashi nan update, idan kun duba daga nan ƙarshen ƙasa gashi nan update size ɗinsa wajen 90 something ne. Gashi nan ya fara system update downloading. Sai ka jira domin shi update ɗin yana da ɓata lokaci sosai. Wani ma zai iya kai ka wajen rabin awa, wani kuma zai iya kai ka wajen awa ma guda. Ya danganta da irin wayarka ko kuma yawan application na cikin wayarka. Gashi nan ta fara installing dai system update. Gashi nan tana download and installing update. Domin yin wannan update ɗin lallai yana ƙara wa wayarka wani abu mai matuƙar muhimmanci. Za ka ji sauƙin yi da ita kai da kanka. Idan ka yi wannan update ɗin sai ka ji yanda kake aiki da ita ko kake amfani da ita ya canza akan yadda take a baya. Gashi nan za ta fara yin download ɗin, sai ka jira har ta gama download ɗin tukuna kafin ta kai mu zuwa fuska ta gaba. Gashi nan ta fara download ɗin. Idan ka duba za ka ga ga wani blue nan a wannan dogon layin fari ya fara fitowa. To shine ta fara yin download ɗin kenan. Idan ka ga ta ɗau lokaci ta nema download, ba ta yi ma cikin hanzari da sauri ba, to ya danganta da yawan application ɗin da ke cikin wayarka ko kuma yanayin ƙarfin network ɗin da wurin da kake. Gashi nan idan kun kula ma daga nan layi na farko, gashi nan suka ce "Please plug in charger to OTA upgrade when power is lower than 50." Ma'ana ka tabbatar ka sanya wayarka a caji yayin da cajin ka yake ƙasa da 50%, percentage 50. Ka tabbatar ka sa wayarka saboda an sanya ma gargaɗi saboda yanda update ɗin yake ɗaukan lokaci kafin ya kammala ko kuma kafin Kafin ya kammala.
To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, yanzu ya riga ya kai, gashi nan blue ɗin yana tafiya, ya kusan kaiwa rabi. Don haka sai ku jira har ya kammala yin installing system update ɗin tukuna. Gashi nan yanzu ya kusan kaiwa rabi. Dan daga ya ɗara rabi za ku ga zir ya wuce nan da nan ya kammala. Sai mutum ya haƙuri har ya kammala tukuna.
To kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ya kai, ya ma huce rabi ɗinsa. Ya kusan gama kammala installing system update. Sai ku jira ya ƙarasa ya kammala ya zuwa ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. Yanzu da kun duba za ku ga cewar gashi nan yanzu ya kusan kammala installing system update ɗin, saura ƙalilan, saura kaɗan. Don haka sai ku jira ya kai mu zuwa ya kammala tukuna, kana ya kai mu zuwa fuska ta gaba. Gashi nan yanzu saura ƙiris ya kammala.
Gashi nan yanzu saura ƙalilan ya ƙarasa kammala installing system update ɗin. To alhamdulillah, gashi nan yanzu ya gama installing system update. Gashi nan yana optimizing your device, this might take a while. Wannan ba zai ɓata lokaci kamar yadda na farko ya ɓata lokaci ba. Yanzu wannan za ku ga nan da nan ya yi shaf shaf ya kammala optimizing your device. To masha Allah, gashi nan yanzu ya gama optimizing. To yanzu gashi nan idan kun duba daga ƙarshen ƙasa ta rubuta mana "restart now". To yanzu da zarar mun taɓa wannan restart now ɗin nan, gashi nan a ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun dama, to za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta. To da zarar ta kunna kanta, shikenan, insha Allahumma rabbi ta gama kammala mana update kenan. Insha Allahumma rabbi, da zarar ta kammala wannan, za ka ga ka ci gaba da yin amfani da wayarka cikin sauƙi, kuma za ka ga insha Allahumma rabbi ta canza sosai da sosai, kuma ba tare da wani abu naka ya fita ko ya cire ko ya goge ba. Don haka sai ka taɓa wannan restart now ɗin. Ga ta nan tana mana system update dai installing. Wannan blue ɗin yana kaiwa ƙarshe, yanzu za ku ga wataƙila za ku ga ta kashe kanta kuma za ta kunna kanta. To alhamdulillahi, ga shi nan yanzu ta riga ta kashe kanta, kuma ga shi nan yanzu ta kunna kanta da kanta, ma'ana ta yi yayin da muka taɓa wannan restart now ɗin nan, shine ta kashe kanta kuma ta kunna kanta. Ga shi yanzu ta buɗe. Insha Allahumma rabbi, yanzu wayar za ka ga ta koma fresh ba tare da wani abu namu ya fita ko ya goge ko ya yi deleting ba. Kuma insha Allahumma rabbi, matuƙar ka yi wa wayarka haka, za ka ji daɗin yin amfani da ita, kuma za ka ga ta canza ta hanyar yi maka sauri da yin abubuwa cikin shaf shaf ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗan TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.